Domin wani yakan so ya nemi kuɗi ya tara domin ya wasu abubuwa da yake so, amma sai su gagara. To kaga wannan Allah bai kaddara mishi tara su ba kenan irin yadda shi yake buƙata. To da samun su da neman su a rasa duka jarabawa ce Allah yake jarabta bawa ya ga haƙurin shi da kuma mai da lamarin shi zuwa gare shi. Ya ce wasu mutanen kuma wato a ta wasu hanyoyin daban sai Allah jarabce su ta wasu hanyoyi daban-daban. Wato mutum ya nemi mulki ya rasa, ko yana bisa mulki a amshe mishi mulki, da sauran dai abubuwa wanda suke na rayuwa ana ganin su suna faruwa a cikin al'umma kenan. To duka jarabawa ce, da samu da rashi duka dai jarabawa ce da Allah ke jarabta bayan shi dan ya ga ƙoƙarin su da kuma nacewarsu da mai da lamarin su zuwa gare shi da kuma neman lada da za su yi dan ya karkare musu zunubai, daga darajarsu. Kenan duk jaraba da ta zo maka kai mutum, sai ka san cewa daga Allah ne, kuma haka Allah ya jarabta ka dan ya jarabe ka ya ga abin da za ka yi kenan. Za ka gode mai idan ta ni'ima ce, ka yi aiki alheri, ko kuma za ka wato za ka yi haƙuri idan ya jarabce ka da abin da ba ka so na rayuwa, ka mai da lamari zuwa gare shi. Kenan duka dai jaraba ce. Da wasu akan jarabta su ta wasu hanyoyin wato daban wanda ba lahiya ba, ba dukiya ba, ta wasu ɓangarori na daban na rayuwa. To sai a cikin bayanin sai yake cewa wato za a jarabce su ta wasu hanyoyin daban, wato ka yi ƙoƙarin fuskantar dukkan wani abu da zai iya zo maka, wato zai iya samun ka a rayuwarka ta duniya, ta hanyar yarda da abin da Allah wato ya jarabce ka da shi. Kenan sai ka yi haƙuri ka mai da lamarinka zuwa ga Allah wanda ya jarabce ka da wannan abu. Sai ka zamo ka yarda da abin da Allah Maɗaukakin Sarki wato ya ƙaddara maka a rayuwarka ta duniya. Kuma ka zamo mai neman lada abin da aka jarabce ka wato da shi, kana neman lada wannan abu. Domin jaraba idan ka yi haƙuri ka nemi lada, to sai Allah baka lada. Amma in ka yi raki, ka yi wato rashin haƙuri, kuma ka yi ta kushewa ko kuma ka yi ta wato aibantawa, to sai ka isko an jarabce ka ɗin kuma baka samu lada shi ba. Kaga shi yasa ita jaraba abu ne wanda ya kamata ka haƙura kuma ka nemi lada, saboda baka isa ka hana jaraba ta zo ba. Kenan ko da ka ƙi haƙuri dai ba za a fasa jaraba ka ba, tunda kai bawa ne Allah halicce ka kuma baka da ikon kanka sai abin da Allah so. Kenan abin da ya yi maka kai ka yi haƙuri ka nemi lada ga Allah, wannan shine ya cancanta. Amma ka yi raki, ka yi ta tsuwa, ka yi ta koke, ka yi ta waye, to kaga za ka yi kuma baka hita daga jaraba ba, kuma Allah wato bai baka lada ba, saboda baka nemi ladar shi ba kuma baka haƙura da abin da ya jarabce ka ba. To da haka kenan abin da ya dacewa shine ka mai da lamarinka ga Allah, ka yi haƙuri da jarabawar, sai ka samu ladar wannan. To shine yake cewa wato duk abin da Allah jarabce ka da shi, ka mai da lamarinka zuwa gare shi, sannan kuma ka nemi ladar wannan abin da aka jarabce ka da shi a rayuwarka kenan ta duniya. Kuma ka zamo wato ya bayan ka wannan kana neman lada a wajen Allah Maɗaukin Sarki, sannan kuma ka zamo wato ka ɗauki wani darasi ta hanyar wannan jarabawa da aka yi maka. Kenan duk wata jarabawa da ka taɓa shiga ta wani yanayi, rashin lahiya ce, can kana lahiya lau Allah ya jarabce ka da wani ciwo, sai ka gane cewa ashe lahiya ni'ima ce da Allah baka ita, ka samu lokaci kana jin daɗi kana walwala da ita, yanzu Allah ya jarabce ka da rashin lahiya, sai ka gane ni'imar lahiya kenan. Kuma ka tuna wanda ba su da lahiya tsawon lokaci suna jinya, sai ka gane cewa ashe lalle suna fama da nanura da matsaloli na rayuwa, sai ka gane cewa lalle lahiya wata abu ce mai muhimmanci. Idan dukiya ce da kana da ita aka amshe maka, za ka gano matsala ta talauci da wahalar rayuwa. Sai ka gane ashe wanda yake da bashi da ɗin yake cikin talauci, shi ma ya fama da matsaloli na rayuwa, sai ka gane abun da ake nuhi da wannan. To haka dai duk jaraba take, duk ta fannin da aka jarabce ka sai ka gane cewa lalle wannan abun jarabawa ce, kuma wanda Allah ya jarabta da wannan abun yanzu sai ka gane cewa haƙurin da ya yi da kuma jurewar da ya yi da mai da lamarin shi da Allah da ya yi, kai ma ga ka shiga irin wannan yanayi. To ya kamata ka ɗauki darasi wato a nan gaba a cikin wannan jaraba da aka jarabce ka, ta ɓangaren lahiyar ka ne, ta dukiyar ka ne, ta neman mulki ne, ta wani abu ne can na daban. To ya kamata bayan jaraba ta wuce sai ka ɗauki darasi akan wannan abu. Kenan ka samu wani training, ka samu wani darasi cikin wannan abun da aka jarabta ka da shi. Kenan sai ya zamo nan gaba za ka san muhimmancin wannan abu a rayuwarka kenan. To shine sai ya ce ya kamata ka ɗauki wani darasi wato a nan gaba ta hanyar wannan jaraba da aka yi maka a rayuwarka.